Da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na kwalliyar zamani, shirin da muke tattaunawa kan batutuwa da dama da suka danganci kwalliya a wannan zamani, kama daga skincare, makeup da dai sauransu. Kamar ko da yaushe, sunana Fatima Muhammad Baba Malam a cikin shirin namu na kwalliyar zamani. Masu kallo, a yau ina tare da wato baƙuwa, ko in ce abokiyar aiki, da zamu tattauna da ita akan wani maudu'i na musamman, wato zamu yi magana akan abin da ke trending a kwanan nan kenan. Amma kafin nan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu na kwalliyar zamani zai ɗora.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shirin kwalliyar zamani kenan ke zuwa muku daga nan Tozali TV International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare ni mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe, Fatima Muhammad Baba Malam. Masu kallo, shirin kwalliyar zamani shiri ne, kamar da na faɗa, muke kawo muku maudu'ai da dama da suka danganci kwalliya a wannan zamani, da muke tattaunawa da mutane na musamman da muke kawowa. Haka zalika mukan zaƙulo muku abin da wato ya zama yana suna, ko in ce ya zama trend a fashion industry ɗinmu. Sannan mu tattauna mai fashin baƙi a kai. Yau ma masu kallo, wato za mu tattauna ne akan yadda kwalliya da ake da scarves ya zama like ruwan dare yanzu. Mutane da dama sun fara amfani da scarves kala-kala, muna da su kala-kala, iri-iri. Tare da 'yar uwa abokiyar aiki kuma baƙuwata ta yau,
Amina Ibrahim Isa.
Wacce za mu wato gabatar da wannan shirin tare da ita. Amina, barka da shigowa kwalliyar zamani.
Barka ka dai.
Da fatan kin isko mu cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, na iso lafiya.
To Amina, za mu yi magana akan scarves, like different types of scarves da muke da su a zamanance, ko in ce wanda ake yayin su yanzu. Ko za ki ɗan lissafa mana ɗaya biyu daga cikin su haka?
Ok, to scarves ɗin suna nan dai kala-kala. Akwai su crinkle scarves, chiffon scarves, akwai silk scarf. Ya danganta daga yanayin yadda scarves ɗin suke. Akwai medium ones, su ne su silk scarves ɗin, wanda zaki ga ana ɗaurawa kuma zaka iya styling ɗin shi. Bayan rufe jiki ana iya styling ɗin shi. Yanzu 'yan mata da yawa zaki ga suna amfani da shi a styles in za a fita da jaka. Zaki ga an ɗan lanƙaya, an ɗaura shi Eh, a cikin jaka kaman bow.
An ɗaura shi a cikin jaka.
Sai ki ga ya bada wani irin ma'ana, yayi kama like ya fito da wannan wani
wani irin yana sa wani irin kyau ne wa jaka, kuma yake ƙara ma jaka kyau haka.
Kuma daga nan zaki ga cewa scarves ɗin ma suna nan kala-kala. Yanzu masu scarves ɗin da suka gane cewa yanzu scarves ɗin ake yayi, sai suka kawo pattern ɗin prints da yawa. Akwai su leopard skin da su crocodile skin pattern, wanda zaki ga ma ya hau da kayan da ka sa ko kuma jakan da ka sa ko takalmi.
Na'am. Na ga ma wani ana ɗaurawa a cikin takalmi. I was like, "Wow."
Eh, ana iya ɗaurawa a takalmi.
A takalmi ake ɗaura wannan scarf ɗin. So duk yayi ne ya kawo wannan scarf, ba ana nufin ɗan kwalin kai bane kawai, a'a, har da wannan na ɗaurawan duka sun yi falling under category in scarf, saboda shi ma scarf ne.
Trends ne. Kuma kin san da zaki ga da gyale aka sani. Gyalen da zaki ga yana da faɗi, yana da girma. To yanzu wani sabon zamani ne da ya zo, sai aka fito da scarves ɗin yanda zaki ga zaka yi corporate dressing na fita irin wurin aiki, zaka ɗan ɗaura ɗan scarves ɗinka, ko kuma in ka sa abaya ka haɗa dai da scarves ɗin, shi ma yana ƙara kyau.
Na'am. To Amina, wato da fa ni dai a yadda nake gani dai ke ma ma'abociyar scarf ne, duk da zan iya cewa jiya na ganki da scarf ke ma.
Ina son sa scarf saboda suna da sauƙin sha'ani.
Kin ɗaura. Kin san akwai wani irin kyau da elegance da yake da shi. Like ba sai zan yi explaining ba, duk sanda mutum ya ɗaura wani ya ɗaura scarf ko irin silk scarf vintage da sauransu.
You look chic irin abin nan.
Kai hatta chiffon scarves ɗin nan, you just look irin kana ƙara yin kyau, zaka ga zaka fito a zamanance.
Eh, irin abin nan akwai 'yan gayu.
Da dai sauransu. Yes, harkan gayu, harkan mutunci, in ji wata. To Amina, kin san cewa like idan muka ce vintage scarf, me ake nufi da shi, kuma menene ya bambanta shi da sauran scarves na zamani? Wannan dai ina son in tambaye ki saboda ai kin ga kin yi magana akan silk da farko, so vintage kuma me bambancin shi da na zamani?
To shi vintage scarf is yana scarf ne wanda yake ɗan bada irin olden days style aka ɗaura shi akan print ɗin. Yawanci zaki ga scarves ɗin suna fitowa a launuka irin mai duhu haka da irin wa'yansu fente-fente a kan shi, irin maybe royal paintings a kai.
Ko kuma wayansu abubuwa dai haka. So shi irin yana bada wannan vintage girl era ɗin nan, kin gane ai, wanda zaka iya sawa. Shi ma ana iya amfani da shi a corporate dressings ɗin.
Na'am. To Amina, kin ga kin mana bayani kenan. Ni ma dai bari in tafi albarkacin baki na, kakata tana da wani irin vintage scarf. So like sai na ɗauka irin na da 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 because according to labarin da ta bani, wannan scarf ɗin ita ma mamanta ne ta bata, mamanta kuma an bata a gidan sarki.
Shi scarf ɗin kenan.
Shi scarf ɗin kenan.
Ai to kin gane wannan vintage scarf ɗin
So, silk ne mai kyau kuma design ɗin shi, kamar kike faɗa, yana bada irin vibes ɗin da da da.
Ai to abubuwan da ne aka ƙara dawowa da shi, ya dawo kamar yayi.
Ai kin san sunan ma, daga sunan ma zaka san cewa ba abin yanzu bane, abin da ne aka dawo da shi.
In kika lura a fina-finan Hausa fim na ƙauye, zaki ga in za su tafi iban ruwa, zaki ga an ɗan ɗaura scarf ɗin.
Ana ɗaura wancan abin.
To abubuwan da ne aka dawo da shi yanzu ya zama yayi.
Hatta irin ɗaurin da ake a wannan lokacin ma yanzu shi ake yi, ya dawo yayi.
Tabbas shi ake yi.
Ina jin ya kamata a ce mun je mun sa masu kallon mu yadda ake ɗaura waɗannan scarves ɗin, yadda ake vintage scarf da yadda ake styling ɗin shi, masu kallo, idan muka dawo.
To bari mu je mu kalla mu dawo.
That I need to take it off of my channel, and I wanted to update it just a little bit. So this is my signature go-to hijab style. I wear square scarves over rectangles, just my own personal preference, and I typically like to tuck my hijabs into some sort of collar or turtleneck or something because I just think it looks really neat and polished. Now, one thing I will say is this is perfect for the workplace environment. Any type of professional look that you're going for. As you may know, I'm an attorney, and so I have to look very professional every day. So this is my go-to style because it's easy, it looks really professional, and the hijab is kind of out of the way and I don't have to worry about it. So a great go-to style if you're a professional and you do not want to spend more than 2 minutes on your hijab every morning. So I just want to show you exactly how I put this on my head. With our square scarves, which are 40 by 40 inches, this is the Meltaway scarf. It is coming back to our website very soon. What I do is I fold the square into a triangle, but I don't fold it into a perfect triangle. I leave about anywhere from 3 to 5 inches in between the folds. And then I put it over my head, and then I pin it using a plastic hijab safety pin with the plastic side touching my neck. The reason is because when this metal touches my neck, sometimes I get a rash, and that's why I use these plastic ones. So once you have it pinned perfectly under your neck, you're going to have two equal sides to work with. All you're going to need is one more regular safety pin. Next, you're going to take one strand and bring it over to one direction and the other, kind of crisscross it around. And then you're going to take both sides, kind of put a good amount of fabric in your hand. And then as you see, you're going to bring it to the back, bring those two strands together. And then with the safety pin, you just safety pin those two strands together really tight. Just like that. And the reason why you need to pin it really tight is to prevent the scarf from slipping throughout the day. So if you have it tight underneath your chin and tight in the back, then there's nowhere for it to move. And once you've done that, then you're just going to tuck in your scarf. So you tuck it in the back, and I actually have to go like underneath my shirt to bring the strands back and bring them down, and you'll see how it gets really nice and tight in the front once you do that. And then you can bring this as low as you want in the front, or you can have it really tight. But that is it. And that took literally 2 minutes to do. Again, it is my signature go-to because it's so easy, looks really polished, and it's perfect in a workplace environment.
Madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Kun ga yadda ake styling vintage scarves kenan, inda a yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da muke tare da Amina. Amina, yanzu kuma idan na dawo ɓangaren ki, wani irin nau'in scarves ne suka fi shahara, like kuma aka fi amfani da su yanzu za a wannan zamani? Na san duka ana amfani da su, amma kuma ke a ganin ki, wanne ne aka fi amfani da shi sosai? Za ki ga kowa yana amfani da shi a wannan zamani.
Gaskiya a dai kalolin scarves ɗin da muka na faɗa a baya, yanda nake gani dai silk scarves ɗin da vintage scarf ɗin ya fi an fi amfani da shi. Saboda shi zaki ga bayi da wani girma, abu ne wanda zaka iya ɗaurawa a kanka. Kamar yadda na ce miki, zaka ma iya in ka ɗaura, in kana da after dress ka sa kawai ka tafi wurin aiki. An fi amfani da silk scarves ɗin.
Sosai. So kin san wato mutane da dama sukan ce ba sa son chiffon scarves saboda texture ɗin shi. Amina, ke a ganin ki, like menene naki ra'ayin game da chiffon scarf?
To, chiffon scarf, a wani ɓangaren chiffon scarf ɗin ma yana da kyau. Ko dai in baka iya styling ba ne, kuma sai sa zaki ga yanzu an kawo pins masu kyau kala-kala wanda idan baka iya styling ɗin ba, tunda shi chiffon ɗin kin san yana da
Yana da wani irin like tauri tauri
kamar tauri tauri irin abin da kin gane ai wani texture.
Tabawa.
To, pins ɗin ana saidawa har da pins. To yanzu ma wani packaging ma na scarves ɗin zaki ga tare ma da pins ɗin ake saida scarves ɗin.
Ake sai da scarf.
To when you style it, in kin yi styling ɗin shi, sai ki ɗaura, sai ki haɗa da pins ɗin. To zai sa ya zauna daidai abin shi.
To Amina, na dai san masu kallo suna ta so su ga yadda ake styling wannan abun. Ya kamata a kin kai mu mun je mu kalla, ki kai mu.
Gaskiya ya kamata mu nuna musu.
To bari mu je mu kalla mu dawo.
To masu kallo, bari mu je mu kalla yadda ake styling ɗin scarves ɗin zamani daban-daban.
Wato chiffon scarf ma kenan. Ai kin ga kin ce musu zamani daban-daban, ki specify chiffon scarves ai mun
To chiffon scarves, chiffon scarves.
Masu kallo, madalla, wannan kenan yadda ake styling chiffon scarves. Gashi nan dai na kalli wanda zan ɗaura next week insha Allah. In fact, ba ma next week ba, gobe in zan zo office shi zan ɗaura.
Gaskiya ya kamata ki koya Saboda bayi da wahala.
Wancan pink one ɗin.
Mutane ne kawai suna yawan maganan wahalan saboda yanayin texture ɗin ne.
Sosai.
Amma once ka sa pin, ka san kuma yadda ake styling ɗin shi, sai sa muke nuna videos kamar yadda muka nuna musu videos ɗazun, su ga yadda ake styling ɗin.
Shikenan. Na'am. To masu kallo, bari mu je yanzu kuma wato tambayar mu ta gaba. Amina, kin san idan muka duba silk scarf, saboda yana da tsantsi, mutane like suna cewa ba sa son shi, amma kuma a ganin ki me yasa yake like na musamman silks ɗin? Haka zalika kuma wani irin dressing ko occasion yafi dacewa da shi?
To, silk dai kin ga dai yana dai da kyau a ta wani ɓangaren. Kamar yadda ake yawan faɗa, silk ma a jiki ma abu ne mai kyau saboda ko
Kamar skin care, ake san bonnet ɗin da ake sakawa na wannan Suna ƙara like yana in kana journey ɗin hair growth ɗinka, kana amfani da silk scarf, silk abu, silk ka ɗaura kanka, yana bai absorbing moisture.
silk bonnet. Baya Tangling kuma gashin ka.
Yes.
Zai kwantar maka da gashi. Na gane.
Kuma bai shan man gashin ka, kin gane? So sai yake sa gashin mutum ya kyau, ya tsayi. So in kana son kai maintaining gashin ka ma, this is the best scarf for you.
Silk and silk scarf. Kuma kin ga silk scarf ɗin ma ana amfani da shi a occasions kala-kala, kamar irin birthday parties, maybe in zaki tafi eatery haka ke da friends ɗinki, you can just wear it or style it through your bag.
yadda kake so.
Kin san shi ma ana amfani da shi a yi styling ɗin shi da jaka.
A jaka. Na'am. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ke kasancewa. A daidai wannan lokaci kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin namu na kwalliyar zamani zai ɗora.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga shirinmu na kwalliyar zamani. Idan yanzu kake za ko ke za kuna kallon shirin kwalliyar zamani da ke zuwa muku daga nan Tozali TV International, tare da ni mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe, Fatima Muhammad Bab Malam, kuma yau ina tare da baƙuwata Amina Ibrahim Isa, wato ko in ce baƙuwa, abokiyar aiki, mai fashin baki.
Duka ga baki ɗaya.
An haɗa miki Amina, inda muke magana akan kalolin scarves ɗin da muke da su, wato ɗan kwalaye kenan a Hausance, a wannan zamani, da kuma yadda ake styling ɗinsu, har ma muka nuno muku yadda ake styling ɗinsu. To Amina, yanzu kuma za mu yi magana akan ya mace za ta zaɓi scarf ɗin da ya dace da irin kayan da ta saka.
To, wannan tambayan da kika yi yana da matuƙar muhimmanci sosai, saboda sai sa na ce miki wurin yin scarves ɗin akwai prints daban-daban. Saboda yanzu scarves ɗin ya samu karbuwa, so ana yin prints daban-daban wanda zai hau da texture ɗin kayanki. Akwai kuma colors, different colors. Kin ga kaman da shi silk scarves ɗin yawanci plain, an fara kawo su as plain silk scarves ne. Da suka zo suka samu karbuwa, sai aka zo aka maida shi leopard pattern, polka dots dai da sauransu dai, designs dai kala-kala wanda zai hau da kayanka.
Na'am. A ƙarshe kuma, ko in ce a kusa da ƙarshe, wani hanyoyi ne daban-daban mace za ta iya amfani da scarf wajen ƙara kyau a dressing ɗinta, duk da dai kin yi magana akan za a iya sakawa a jaka da takalmi da sauransu? So banda wannan, wani hanya ne?
Bayan styling su jaka da su takalma da za a iya yi da scarves, ana ma iya amfani da scarves yanzu in form of dressing. Za ki ga maybe idan ka ɗan ɗaura top haka, za ka iya mai da scarves ɗin in form of jacket. Kin ga kamar ma akwai scarves yanzu Da zaki ga cewa suna da weavings a ƙasan su. To idan kika ɗaura shi, zaki iya tafiya beach da shi. It zai turn into another style, kin gane, on its own.
Kamar yadda muke da like pashmina ake shi duk yanda ya kamata.
Pashmina, yawa, Shi ma new
Masu kallo, shi ma pashmina fa yana ɗaya daga cikin scarves. Kisan na barki ne ki gama fashin bakin ki akan wannan zaki. I think ina son yadda pashmina scarf suke because ina son texture ɗin shi da kuma yadda yake.
Kin san it's cotton ai.
Yes, it's cotton kuma yana tsayawa.
ne, Yana tsayawa, baya sauka.
Na'am. So dai da kika yi styling ɗin shi, like haka zai zauna.
Kuma shi kuma irin yana bada wannan Egyptian Moroccan style ɗin nan na Larabawa.
Like yana bada Ba sai zan ma masu kallo bayani ba, amma dai masu kallo na san kun gane, yana bada wani irin like vibe na, I don't know, you just feel elegant.
Exactly, in ka ɗaura.
Somehow in ka yi styling ɗin shi, because ina son in ga mutane sun saka shi, yana min kyau. Da an yi yayin shi lokacin muna ƙanana, ba zan taɓa mantawa ba, irin aunties ɗinmu lokacin pashmina.
Pashmina, eh, da an yi kisa abubuwan da aka yi yayin su da su suke dawowa a trend.
ana da in kana da pashmina fa, kai ma ke wata ce fa.
Tabbas.
Na'am. To Amina, a ƙarshe kuma, wani irin scarf kike gani kowace mace ya kamata ta kasance tana da shi like a wardrobe ɗinta, kuma wace shawara zaki ba masu son amfani da scarves?
To ni dai a gani na, scarves ɗin da ya kamata kowace mace ta kasance da shi shine silk scarves, chiffon veils da vintage scarves, saboda su ne waɗanda suke da sauƙin ɗaurawa.
Na'am. To daga wannan kuma Amina, wace shawara zaki ban masu haɗa vintage style da kuma fashion ɗin yanzu? Like masu haɗa kwalliyan da da da, kin san yanzu har ɗinkunan da ma sun daddawo.
To a ci gaba da amfani da shi wurin ganin an ɗaukaka kwalliyar zamani. Shine kawai shawarar da zan bada.
Wato kin san ni ma abin da nake so in bayar kenan, kamar kin ari baki na kin ci min albasa ne, but then a ci gaba da like amfani da abubuwan da suka shafi kwalliyan da, ana ƙara zamanantar da su yadda ya kamata, ana amfani da su wajen ganin cewa an kawo wani irin sauyi a fashion, like yadda a yanayin kwalliyar mu na yanzu.
Kuma kin san Let me not cut you. Kin san cewa akwai mutanen da zaki ga cewa ba sa rufe jikinsu, ba sa ɗaura kallabi ko wani abu, saboda kin san na da dogaye ne. To yanzu tunda aka kawo wannan silk scarves ɗin, su ma suna da ra'ayin modest dressing, yanzu sun fara amfani da shi.
Zaki ga suna sawa. Na'am. To masu kallo, da fatan kun ji daɗin yadda shirin namu ya kasance. Amina, duka duka da nan zamu yi sallama da masu kallo. Like zamu naɗe tabarmar shirin namu, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, ma'assalam.
Masu kallo, laifin daɗi ƙarewa, duka duka da nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kwalliyar zamani na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku babu tangarɗa, musamman Ibrahim Makama da ya tsaya mana bisa na'ura kuma ya ɗauki hoto. Ni Fatima Muhammad Baba Malam da na gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokaci nake cewa ku kasance da mu wani makon idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin kwalliyar zamani da muke tafi muku da shi. Ma'assalam.
Ma'assalam.